Bilal Bila ya shiga hannun Hisba, sheƙiyan Arewa a Edo tsugune ba ta ƙare ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sheƙiyan Arewa da aka yi fa a jihar Edo tsugune ba ta ƙare ba a halin yanzu, domin kuwa halin da ake ciki, gwamnan jihar Edo ya zo jihar Kano domin ya jajanta wa al'ummar jihar Kano halin da ake ciki. To sai dai kuma an masa zazzafan martani inda aka ce fa in yana so a yafe, to lalle ya fito da waɗanda suka aikata wannan aika-aika, a fito da su duniya ta gansu kuma a yanke musu hukunci. Aminu Jeta Wande shine muke tare da shi a halin yanzu, inda ya bankaɗo wasu maganganu inda ya kamata ku saurara. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gwamnan jihar Edo ya yi tattaki ya zo jihar Kano don jajanta wa gwamnan Kano akan kisan da aka wa 'yan uwanmu a kudancin Najeriya. Mu 'yan arewa wannan ba ya bace matsalar mu, kuma baka wanke kanka ba. Gwamnan jihar Edo ya dakatar da shugaban jami'an tsaron jihar Edo, mu wannan ba matsalar mu bace, kuma baka wanke kanka ba. Gwamnan jihar Edo ya soke duk wani ɗan bangan da ke jihar Edo, mu wannan ba ita bace matsalar mu ba. Matsalar mu shine yaya maganan jinin 'yan uwanmu, yaya maganan ran 'yan uwanmu da aka kashe a banza, ba su ji ba, ba su gani ba. Mu har yanzu akan wannan muke. An kashe mana 'yan uwa, muna so a biya 'yan uwanmu diyyar ransu, sannan muna so a fito da waɗanda suka yi wannan laifin a hukunta su in public, kamar yadda suka ɗauki bidiyo suna murna, suna farin ciki, suna nuna wa duniya su marasa kunya ne. Haka muke so a kamo su in public, a mana bidiyo kuma a gaya mana wani hukunci gwamnati ta ɗauka a kansu, idan ana so mu haƙura kenan. Na ga wasu suna fitowa suna maganar cewa idan an sako daga sallan Idi za su ɗauki mataki. Gashi yau 2 ga sallah ba abin da ya faru. Dama mun san ƙarya ce, ba za a iya komai ba. Wannan ita ce maganganun da mutane suke ta yi a comment section. Ƙarya kuke, ba za ku iya komai ba, cika baki ne. In an sako daga sallan ma ba abin da za ku yi. Haka an je an yi sallah an dawo, ruwa ta sha, ba abin da ya faru. Wallahi mu ba za mu haƙura ba. Dama abin da muka ce shine kafin yan uwanmu su yi kwana 7 da mutuwa, muna so mu ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Idan ba haka ba, mu ba faɗa za mu yi da Kiristocin da ke arewacin Najeriya ba. Abin da muka sani shine ko Kirista ne ya je kudu, jihar Edo, matsayin shi na ɗan arewa, suna iya mai wannan kisan da suka wa 'yan uwanmu, saboda su ba magana ba ce ta kabilancin addini, a'a, su ɗan arewa ne ba sa so. Ba magana za mu ɗauki fansa kan Kiristoci ba ne. Kiristocin arewa su ma ba su sha a wajensu ba, abin da aka mana za a iya musu. Amma wallahi akwai 'yan jihar su, 'yan jihar Edo da suke da shaguna a arewacin Najeriya, mun san su, mun san inda suke. Wallahi idan ba a ɗauki mataki ba, mu ma za mu far musu. Wannan ita ce matsayarmu, kuma muna magana nan da babban murya ne. Ko a kama mu ko kar a kama mu, wannan duk ba matsalar mu bace. Mu ba dabbobi bane, ba akuyoyi bane da za a dinga kashe mu, shugabanninmu na arewa su dinga fitowa suna cewa sun yi Allah wadai, ba abin da za su yi, saboda ba 'yan uwansu ko 'yansu a kashe ba, talakawa ne 'yan uwanmu. Idan ba mu ɗauki mataki mun nuna cewa mun san darajar kanmu ba, da ni da kai da ke da kuke kallon wannan bidiyon, wallahi hanya za ta iya bi kanku, kuma kuma za a iya muku wannan abun. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na ga an yi sallah, kowa ya manta da maganan an ci naman sallah, an manta da yaran da aka mai da su marayu, an manta da matan da aka mai da su zawarawa, an kashe banza. Musamman 'yan jihar Kano, kun bani kunya. Al'ummar jihar Kano, ƙungiyar farauta na jihar Kano, wallahi kun bani kunya, ba jarumai bane ku. Yau an kashe 'yan uwanku, ba abin da kuka yi. Ba mu ga wani bidiyo da kuka fito kuna magana cewa a ɗauka muku ran ko fansan 'yan uwanku ba. Aikin banza, aikin wofi. To wallahi ba za mu haƙura ba.
Barka da dawowa. To a halin yanzu kuma Bilal Bila ya shiga hannun 'yan Hisba tare da budurwarsa. Wannan dai budurwar tasa wanda ake cewa Armani ta shiga hannun Hisba tare da Bilal Bila, inda aka je aka ladabtar da su domin yaɗa badalar da suke su daina. A halin yanzu dai ana shirin mai da su ma makarantar allo su je su koyi karatun addini, domin ko abubuwan da suke yi ko kare ba zai ci ba. A halin yanzu dai wannan abu shine ya karaɗe shafukan sada zumunta. A dai halin yanzu dai Rahama TV su ne suka wallafa wannan faifan bidiyo da kuma hira da aka gudanar da Bilal Bila da kuma hukumar Hisba da wannan budurwa tasa. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abin.
A'a, ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani.
Baiwa Allah, menene sunanki?
Sunana Amani Ishaq.
Amani Isaac, ki ɗaga muryanki.
Amani Ishaq.
Amani Isaac, ga ki yau a hukumar Hisba ta jihar Kano. Ko me za ki iya, me ya kawo ki? Kin san me ya kawo ki?
Na zo ne akan bidiyoyikan da muke yi, wanda ni yanzu na san ba su dace ba, su kamata ba mu yi. Kuma ina neman afuwa ga hukumar Hisba da al'ummar musulmai.
Kaga Allah ya ce, kaga Allah ma yana wa afuwa. Allah yana wa mutane afuwa ko? Shi yasa nake neman afuwa a garin mutane. Na san abin da na yi ni kuskure ne. Kuma a gaba in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Kuma ya zama farko, ya zama ƙarshe. Kuma ba na son wata ƴa mace irina ko mai tasowa ta yi kaga su ga abin da nake ko su ga abin yana musu marmari ko za su yi irin shi. A'a, ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani.
Wane roƙo kike da shi ga hukumar Hizba ta jihar Kano?
Ina roƙon su yafe musu, ya haƙuri. Ba zan ƙara ba in Allah ya yarda.
Menene sunanka, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Yunusa Umar, wanda aka fi sani da Bilal Billa.
Malam Bilal, yau ga ka a hukumar Hizba, ko me ya kawo ka?
Eh, na zo Hisba kan bidiyo nawa da yake trending a TikTok kusa wannan satin gaba ɗaya. Na ni da budurwata mun yi abin da bai kamata ba, wanda mutane suna Allah dare a kai, kuma ni kaina na gane cewa ba daidai ba ne, don tun kafin ma in zo nan na yi posting, ina tunanin shekaran jiya, na nema na bada haƙuri akan duk wanda ya ga abin da ma wayanda ba su gani ba, da gaba ɗaya hukumar Hisba, akan abin ba daidai ba ne ba. Ina neman a yafe mu, kuma Allah yadda ba zai ƙara faruwa ba. Kusan dama shine na farko.
Akan zargi 'yan TikTok, musamman kai Billa, cikin wajen yunƙurin lalata tarbiyyar yara, musamman ita wannan yarinya wacce aka gan ku kuna yin abubuwa wanda ya saɓa wa addinin Musulunci, ya saɓa wa al'adar Musulunci da al'adar jihar Kano. Me za ka iya faɗa game da zarge-zargen da ake na ɓata tarbiyyar yara?
Zargi na tarbiyyar yara da ake faɗa a kanmu, gaskiya a kaina ma dai zan ce gaskiya ƙarya ne, saboda ni yawanci ma ka duba abin da nake a TikTok babu mata a ciki. Wannan ne na farko wanda aka ɗauko shi aka yi magana a kai, amma duk wanda ma ya ce ni wai ina lalata 'yan mutane, gaskiya kawai ya faɗa ni don ɓacin rai akan abin da muka yi, amma ba haka nake ba.
To ga ka a hukumar Hizba yau. Wani shin ka yi nadama abin da ya kai ne?
A na yi nadama ai tun
Yanzu jama'a, shekara 2 muka yi muna shan wahala da mu da iyayenmu da ƙannenmu da yayinmu, muna shan wahala shekara 2 kenan. Babu wanda ya san da zaman mu, ba wanda ya san wani irin abinci wayannan bayan Allah suke ci, ba wanda ya san wani irin ruwa bayan Allah nan suke sha. Dukkan jihohin nan guda 19 na Najeriya, ba wanda ya san meye daɗin mu, meye wahalar mu, ba wanda ya sani. Wai sai yanzu da za a shiga shekaru na uku, shekara na uku, za su zo su fara yaudaran mu. Dan shugaban ƙasar mace ce ne lokacin da muke shan wahala? Ko mukarraban gwamnatin Tinubu matattu ne lokacin da muke shan wahala? Ko ba san da lokacin da suka cire tallafin man fetur, ba san da muna shan wahala ba? Yanzu dan Najeriya ne ke sai mai a ₦1,000. Wai yanzu wai mu ne kuma ake zuwa a siya wasu daga cikin mu, wasu zalunce mu, wasu tallata mana wannan gwamnati har yanzu. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu ni babu zaman lafiya. Duk mutumin da ya ce zai kawo ya tallata mana Bola Ahmed Tinubu a wani lokaci, ko a cikin mu kake, na rantse da Allah sai mun ɗauki mataki akan ka. Wai yanzu an waye gari Garba Mai Dawa zai iya buɗe baki ya zagi iyayen mu gabaki ɗayan mu, ya zagi iyayen mu, ya ce durun uwarku gabaki ɗayan ku, ya zage mu, wai akan Bola Ahmed Tinubu, akan Bola Ahmed Tinubu. Yanzu jama'a, dan Allah dan Annabi, ta yaya arewa za su samu yanci a haka? A yan cikin ku za a yake ku, a sa dan cikin ku. Yanzu kamar wanda za ka yi zaton ma zai buɗe baki ya zagi mutane, za ka yi zato akan Tinubu zai zage mu? Yanzu to akan Tinubu ya zagi iyayenmu gabaki ɗayan mu wallahi. Kawai dan mun gaya masa gaskiya, wannan ba daidai ba ne, fitowa ka tallata mana mutumin nan ba daidai ba ne. Kawai dan mun faɗa masa wani magana ya fito ya zage mu. To bari ka jin gaya maka, babu wanda ka girma daga cikin mu, kuma babu wanda zaka ƙara fitowa ka ce zaka gaya masa gaskiya. Wallahi tallahi kai bulala fa zaka sha, wallahi da kuwa zaka yi. Bari ga maka gaskiya ka ji, dan ni ba zan saurari irin wannan shirman ba, wallahi ba zan ɗauka ba. In sauran mutanen su tallafi su waye za su ɗauka, za su ɗauka, su ɗauka, amma ni wallahi bulala zaka sha, bulala ne a wannan, wallahi ba zan daga maka fa ba. Shirman ka na Fulani din, shirman ka na Fulani yanzu shine zaka bayyana mana. Wallahi yadda muke cewa duk wanda ya zo ya tsaya kan mumbari ya tallata mana Bola Ahmed Tinubu, za mu jefe shi da takalmi, haka kai ma wallahi za mu jefe ka. Dan wallahi babu ruwa na da kana cikin mu. Allah, hukunci dole ya hau kanka. Tinubu ya zama haramun a Najeriya, wannan shine gaskiyar magana. Ya zama haramun da kaki da kaso, ya zama haramun. Me aka yi? Me shayi? Wai an yi magana kana cewa wai shayi ne wannan. Me shayi? Me Bola Ahmed Tinubu jama'a? Me shayi? Me Bola Ahmed Tinubu? Me ga kan mu gaskiya mana. Mutum ba zai saurare mu, muna ga masa gaskiya ba zai saurare mu. Kai waye? Yau me aka yi? Me aka yi ka da za mu ga maka gaskiya ba ka saurare mu? Su waye suka fi mu a gurin ka da za mu tsaya mu ga maka har ka kana zagi iyayen mutane saboda Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu?